وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Mafiya yawan mutane suna kallon kanumfari kawai domin sanyawa a shayi ko kayan ƙamshi irin na yaji da makamantansu. Amfaninsa bai taƙaita iya nan kawai ba, domin yana maganin abubuwa da dama kamar haka: Na ɗaya, ciwon haƙori. Dandaka shi ake yi a liƙa a cikin haƙori. Na biyu, basir. Jiƙa shi ake yi a tsuma, kullum a sha cokali 3 safe da dare. Na uku, magance matsalar warin baki. Jiƙa shi ake da lemon tsami da garin habbatus-sauda, a dinga kuskure baki da shi kullum da safe da rana da dare. Na uku, wanke jini. Jiƙa shi ake da tsamiya a dinga sha sau ɗaya kullum. Na biyar, maganin larurar sikila. Tafasa shi ake yi tare da zogale a dinga sha ruwan ana cinye ganyen. Na shida, koran macizai daga guri. Yadda mata suke turaren ƙamshi, idan aka ɗan zuba ko guda bakwai ne a ciki a garwashi, to macizai ba za su zama a guri ba, idan akwai su ma sai sun yi ƙaura a wajen. Na bakwai, magance matsalar wahalar haihuwa. Kullum mai ciki ta dinga samun kanumfari tana taunawa kamar guda uku, tana haɗiye ruwan yawun bakinta idan ta tauna. Da yardar Allah ba za ta yi doguwar naƙuda ba, ko kuma a ce.